Shi kawai darasin da zai ba mutane, yana so ya gaya wa mutane mahaifin manzon Allah na wuta can a mugun darasinsa. Shin to me yake so ya karantar da duniya? Shin a wannan maganar akwai sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba da gaba ko babu? Wanda ya ƙoƙarin rage darajar manzon Allah daidai da kan aka yi fa, inda yana musulunci yanzu ma musulmin ne. Kun ga ne wancan da suka kira daga cikin kamun da ta wa wasu. Ko za su yi wa'azi, za su yi wa'azi, sai su zagi, sai ce za su zagi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su darajar su ke can. Allah ya rushe su, Allah ya kunyatar da su. Kuma ku tambayi masu zagi, ku ce ka rantse da Alƙur'ani in ka san girma Alƙur'ani, ba kai sunan shan wiwi ba a garin. Ku tambaye shi gaya muku saboda Allah. Don Allah ku tambayi mutanen gari. Baya cikin ƴan shan wiwun garin su? Ba ku tambaya, wataƙila ya rantse da Allah ce a shi baya ciki. Ya ce baya ciki, to na hannu na kuma lissafi. Zan ce to shi kenan ashe baya ciki. Sai ce a mun ga haukar ta kai ta ɗan wiwi. Ko ba ta kai ba? Kai ta wuce. Wallahi la ilaha illa huwa. Dan wiwi musulmi, ɗan giya musulmi, ba zai mayar da jawabansa zagin mahaifin manzon Allah ba. Ba zai yi ba. To shi kuma waye babansa ne? Shi ne zagin mahaifin manzon Allah, shi waye nasa baban? A garinsu wani irin tashe mahaifinsa ya yi na barna har ya gada? Ya kamata tambaya. Ko ya tsalle-tsalle, don Allah ku san wanda za ku baiwa kunnuwanku ku ji maganarsa, amma a ciki ku rabu da mai yunƙurin sai ya nakasa mahaifin manzan Allah, wai shi ne da rasu. Muka Allah ya kare mu. Allah ka ƙara mana kariya. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shugabakin annabawa, shugaban manzanni, tun kafin zuwan musulunci, mushrikan Makka suka kira shi Muhammadul Amin. Muhammad Al-Amin mai riƙon amana. Shi kuma yana ƙoƙarin ya soki gidan. Ko shi ne nasa karatun. Eh, a makarantar shaidan ka karanta. Kuma ba wani ikon Allah ba, ka halaka.